خير للعباد ومضات نور للفؤاد ومضات خير للعباد.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkanku da ƙara kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai suna Falalar Ramadan. A shirin Falalar Ramadan shine da ke zuwa muku a watan Ramadan domin gayyato muku malamai da za su muku karatu akan ɓarayi daban-daban akan abubuwan da suka shafi watan Ramadan. Sunana Idris Idris. Kuma wannan shiri shine na ƙarshe da za mu ɗauka a wannan wata na Ramadan a wannan shekara, kuma ganin shine na ƙarshe kuma shiri ne na musamman da za mu yi. Baƙonmu na yau shine Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman. Alarama, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inda malam zai mana karatu ne ko kuma yau zai ba mu tarihi ne musamman kan rayuwar shi tukuna daga farko. Duk inda aka ji suna Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman, to an riga an san ga taken karatun shi nan, ko kuma duk inda ake maganan addu'o'i a ƙasar nan da kuma ƙasashe daban-daban an san muryar Malam Ahmad Ibrahim Suleiman. Amma mutane da yawa ba su san irin yadda aka yi karatu da sauransu ba. Yau malam zai mana bayani ne akan yanayin yadda karatu aka taso da sauransu. Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda Malam Idris Idris kuka ji yana faɗi, sunana Ahmad Suleiman Ibrahim.
Na'am.
Mahaifina sunan shi Ibrahim.
Na'am.
Ya rasu tun shekara ta 6 a duniya. Suleiman shine malamin da ya riƙe ni tun ina da shekara 9. Shine koya min karatun allo. Bayan na yi shekara 10 ina karatun allo, ya amince min na shiga makarantar zamani.
Na'am.
Shine ya mun sadakar yanka rago da wake da shinkafa da na sauka. Kuma shine ya mun auren fari, shi Malam Suleiman yana nan har yanzu.
Na'am.
Da ransa da lafiyarsa.
Na'am.
Wannan shine cikakken sunana.
Na'am.
Amma yadda na yi karatu, kamar yadda ka fara magana, shine an haife ni ne ni a wani ƙauye ana ce masa Kakumi. Kakumi tana can tsakanin Kankara da Sheme. Ko ka ce tsakanin Ruwan Godiya da Mabai, a kan sabon titin da aka yi wanda ya tashi daga Kankara zuwa Sheme. Na rayu a nan har dai lokacin da mahaifina ya rasu na shekara 6, sai aka mai da ni riko hannun yayansa wanda ake cewa Alhaji Musa.
Na'am.
A wani ƙauye ana kiran ƙauyen Lamido ko unguwar Lamido. Na hannunsa shi ya ba da ni wajen Suleiman, Malam Suleiman da ake ce mun Ahmad Suleiman Ibrahim.
Na'am.
An ba Malam Suleiman ni daga wannan ƙauye da yake shi yayan mahaifina yana aure da mahaifiyar Malam Suleiman. Yakan je dama wani zuwa da ya sai ce ya yaba da hankali na, kamata a bayan shi ni ya taho da ni Kano.
Na'am.
To haka dai aka yi, aka kawo ni Kano daidai ranar da aka kashe Murtala. A ranar aka kawo ni Kano lokacin ina da shekara 9. To a nan ne farkon lokacin da na zo na fara karatu.
Na'am.
An kawo ni Kano daga ƙauyenmu da tufafina na jikina kawai, gajeren wando da ƙaramar taguwa da mayafi, ba da ko tabarmar kwanciya, haka aka kawo ni Kano karatun allo.
Allahu akbar.
Eh.
Na'am, ko daga nan ne ma ka sama Kano na ƙarshen sunanka?
Yes, wanda ba su san asali na ba sai saboda tashin da ne a Kano.
Na'am.
Ne komai a Kano, don kowane karatu da ka sani ko menene inda sunansa ilimi, to a Kano na same shi. Dan kaɗan ɗin da na samu duka a Kano ne.
Na'am.
A Kano ɗin ma wata unguwa gyaɗi-gyaɗi.
Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am, to malam, kana da shekaru nawa ne kai hadda Alkur'ani mai girma?
Ni ai ba yanzu ban haddace Qur'ani ba.
Akramakallah. Akramakallah. To ba a shekaru nawa ne ka saba ilimi na Alkur'ani gaba?
Ban sani ba gaskiya.
Na'am. To malam, muryarka da ake ji yawanci zaka ga mutane na da malamansu da suka karanta da su Alkur'ani mai girma, daga nan ake samu. Kusan ma za a iya cewa mutane da dama sun bibiya karatun muryarka sun ɗauka. To malam, kai ma gun malaminka ne ka samu wannan murya naka?
A'a, ni dai yanda dama Allah ya yi ni ba na son kwaikwayon kowa ne.
Na'am.
A rayuwata ni na fi son ƙirƙira, na yadda da initiative tun ma ina ɗan ƙarami. Wannan ma shi ya sa min zil ɗin in shiga karatun zamani, saboda ba na son in ga ana yin abin da ban iya ba. Shi yasa lokacin da nake shiga gidajen mata a unguwanmu ina koyarwa.
Na'am.
Ina koya musu karatuttuka. Na yi gidan uwar ɗaki guda 11. Kowane gida, daga gidan da zan je aike ni a bani abinci, sai gidan da zan je kuma in koyar da karatu, nan ma a bani abinci.
Kuma duka kana yi kana komawa nan gun malamin ka?
Eh, ai sai da ta kai ma akwai lokacin da ni nake ciyar da matan malam ɗin, saboda yawan gidajen da ake bani abinci. Da rana dai ba sai sun siya abinci ba, zan kawo musu daga wani cikin gidajen.
Kuma Karantarwa ne ke kaka gidan?
Karantarwa. To ɗaya daga cikin gidajen da nake karantarwar, mai gidan ya sha'awar yanda nake koyarwa, sai ya ba da shawara ce me yasa ba zan shiga karatun zamani ba.
Na'am.
To dama abin yana min ciwo sosai, tunda tun ban san zan shiga karatun zamanin ba, dama na nemi 'yan littattafai na guda biyu. Na yi malamai na guda biyu na boko. Ɗaya sunan shi Garba Alayi, har yanzu yana nan da ransa. Ɗaya sunansa Ismail, shine surveyor na ƙaramar hukumar Bunkure yanzu haka. Shi wa'innan su biyun, ɗaya na koya mun lissafi, ɗaya na koya mun turanci.
Na'am.
Haka na zauna. So tun kafin ma in shiga makarantar zamani, yaran da suke zuwa makaranta ƙanana a gidanmu ina iya musu homework kafin na shiga. Saboda haka ni ban son kwaikwayon kowa.
Na'am.
Wannan ne yasa da muna maulidi duk shekara, ana so a ji wata irin murya yau zan yi a maulidin bana. Ana haka ne har Allah ya kawo ni ne wannan muryar daga koyarwa, da yake na koyar a wurare da yawa.
Na'am. Kenan dama ba ma muryar ma ka fara yi ba kenan?
Ba ita na fara yi ba.
Na'am.
A yanzu wannan muryar da ake cewa sabon murya ta gabaci waccan da dadewa.
Kawai dai ga wanda mutane suka
Ma ita waccan, ita Allah ya sa albarka ta fara fitowa.
Na'am.
Ita waccan dama ina yin ta a sallah ne.
Na'am.
A sallah nakan yi ta saboda tana da sauƙin yi, kuma na fi jin ta a zuci ina yi. Saboda haka muryar daga Allah ne kawai. Ina cikin aji a Giginyu Primary School ne, muna karantar da matasa a lokacin Suratul Rahman. A nan na ji Allah ya mun wannan ilhamar muryar, ina koyarwa na fara koyarwa da ita.
Kuma sai aka tafi
Kurin Allah ne ya kawo ta.
Allahu Allahu akbar.
Shi ya san hikimarsa. Eh, ƙwarai da gaske.
Na malam, maganin iyali kuma fa?
Eh, na yi aure yau shekara 31 kenan, 1989. Matata ta farko Zaliha ta rasu.
Allah ya ji kanta.
Na aure ta tana da shekara 15, ni ina da shekara 23. Ta rasu bayan mun shekara 25 tare. A yanzu ina da mata huɗu, ‘ya'yana masu rai rayu su 30, wayanda suka rasu kuma su biyar. Wani haifi ya 35, amma 30 suna nan da ransu.
Na'am. Malam, sanda ka maganan karatu na addini na zamani da ka faɗa mana, daga wani shekara ne ka fara wannan?
Ok, na fara karatun zamani daga 1985 ne. Ban yi primary school ba. Shi Alhaji Yusuf Mai Tama ya kasai, Allah ji kansa, shi ya samo min journey instructions, saboda dan wannan background ɗin da nake da shi. Kuma na je junior secondary school, na je a second term ne ma. Lokacin da aka kai ni ma term na farko ya ƙare, amma dai a wannan lokacin da aka yi jarabawar ƙarshen shekara ma ni na ɗaya a ajin namu. So 1985 na shiga. Wadda na fara shiga makaranta ita ce Adamu Namaji Islamic Secondary School. Daga nan 1988 kuma na zo SAS, School for Arabic Studies, na karanta ɓangaren grade 2. Akwai Wayanda suke karatun HIS, High Islamic Studies, akwai wanda suke ɓangaren hadda Ƙur'ani, akwai wanda suke ɓangaren koyon koyarwa, Teachers College. To ni ɓangaren Teachers College na shiga. Na fita 1991. To 1991 na fita, sai kuma lokacin aka fara maganar zuwa na FRCN Kaduna don yin cikakken Ƙur'ani, wanda na fara shi aka kammala, aka yi launching ɗin a 1996.
Ko lokacin ne kuke karatu a nan Kaduna, a nan Raba Road?
A FRCN ne muka yi wannan karatun da farkonsa zuwa ƙarshe, sai dai an ta samun tasgaro, wata rana ma sai sun fara sawa suna nema na sannan zan ci gaba. Haka dai aka yi ta yin karatun nan a daddafi har Allah ya sa aka gama shi. Eh, duk da a lokacin ai akwai iyali na a zaune a Kaduna a Rigasa. To bayan launching ɗin nan 1996 kuma ne rashin lafiya har 2000 ban da lafiya seriously. Na yi losing memory kwata-kwata a lokacin ma, sai da ƙur'anin da na sani duk komai sai da ya tafi, sai da na dawo ba abin da nake iya karantawa. To na samu sauƙi shine na koma Bayero University na 2001, na je na shiga Islamic Studies da Arabic da Mass Communications.
Shi malam ma ɗan jarida ne?
A'a, ina da little experience dai ɗan kankani haka tun da subsidi ne a mass com ɗin, duk da dai har na gama ina ɗaukan courses a ciki ina yi.
Na'am. Malam, saboda lokaci za mu hauro nan sama-sama ga rayuwarka, maganan karatu da tafsirai. Daga wani shekara malam ya fara, ka fara tafsir, kai ba ka fara fassara ne ko kuma ka fara da ɗaukan jan baki ne?
Ai malamai ne suke yin fassara. Ni jan bakin dama da shi na fara. Na jawa mutane daban-daban baki. Na jawa Malam bin Uthman baki, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara karatunsa albarka, ya ƙara wa rayuwarsa tsawo da albarka. Na jawa Dr. Kumo, Ismail Kumo, shi ma Allah ya ƙara mashi lafiya, ya ƙara iliminsa yawa da albarka, ya ƙara wa rayuwarsa tsawo da albarka. Sannan na jawa Dr. Hamis Kibiya, mutumin nan mai maganin gargajiya, na ja masa baki. Allah ya ƙara mishi lafiya, shi ma ya ƙara wa karatunsa yawa da albarka, ya ƙara wa rayuwarsa tsawo da albarka. Sannan na ja wa Malam Ibrahim Ba mai shinkafa, Allah ya gafarta masa, Allah ya cika kabarinsa da rahama, ya haskaka masa.
Amin.
Allah ya bashi aljanna, ya albarkaci bayansa.
Amin.
Na ja Malam Jafar Mahmud Baki, shi ma Allah ya gafarta masa, ya kai rahama kabarinsa, ya albarkaci bayansa. Sannan ne kuma na jawa Malam Alhassan Sa'id Baki, shi ma Allah ya masa rahama, ya gafarta masa, ya kai haske cikin kabarinsa. Na jawa Malam Abbas Jega tsawon shekara 17. Lokacin na je wurin Malam Ibrahim Ba mai shinkafa a Jos ne sati 2, sai kuma a ce in tafi Jega wurin Malam Abbas Jega. Hakanan shi ma na ja mashi baki, Allah ya ƙara wa karatunsa yawa da albarka, ya ƙara wa rayuwarsa ya tsawo da albarka, ya ƙara masa lafiya. Na ja wani malami baki, na manta sunansa, mutumin Zaria ne. Da shi muka fara yin tafsiri na tsarin ƙungiyar Izala a Bukur, da shi aka fara haɗa mu 1992. To a haka a taƙaice dai abin da zan iya tunawa na malaman da.
Akwai karatuttuka da yake ko an haɗa ne da kai da Malam Ibrahim Daurawa?
Lalle Allah ya saka mishi da alheri, ya ƙara masa lafiya. Yanzu haka yana nan, ba da je sallamo shi daga asibiti ba, shine na manta. Na ja masa baki sosai, kuma mun yi yawace wace ma da shi, je irin ƙasashen su Cote d'Ivoire, irin su Benin Republic, irin su Ghana da sauran ƙasashe Su Nijar mun jajje da shi, na ja masa baki. Shi ma Allah ƙara mishi lafiya, yana nan yana ɗan jin jiki amma an sallamo shi yanzu daga asibiti. Allah ƙara rayuwarsa tsawo da albarka da kuma ƙara wa ilimin sa yawa da albarka. Wayannan su ne zan iya tunawa wanda na jawo baki muka yi karatu da su. Yanzu shi babban malami na na yamma da Chad, babban malami Ubar Raihana, shi ne wanda muke karatu da shi yanzu. Kuma babu shakka zamana a gabansa ba zama ne na jan baki kawai ba, zama ne na ɗalibtaka, zama ne na koyan karatu. Su zaman da muke da malam yanzu ya wuce gaban jan baki. Ga kuma zumunci, mun zama yan uwa da shi ƙwarai da gaske. Irin soyayya da yake nuna min wato ta yi daban da sauran malamai da yawa da muka yi zaman karatu da su.
Da kai da Malam Kabiru Gombe.
Eh, ƙwarai da gaske.
Mutane na ganin kamar ko kun daɗe da sanin juna ko kun yi karatu tare, da yadda kuke gabatar da karatu tare cikin annashuwa haka da sauransu, zan iya cewa da sauransu. Mutane na ganin kawai kamar kun daɗe tare ne, ko akwai karatun da kuka yi tare da malam?
Babu shakka mun daɗe tare, akwai intimacy tsakaninmu da shi sosai. Amma yadda dai ɗalibtantakar take kenan, wasu ma cewa suke muna zama mu gana da shi mu tattauna akan ayoyin da za a ja. Wato yanzu yadda ake tafsirin nan ba mu haɗuwa da malam sai a wurin tafsirin kawai.
Daga nan kuma shi kenan.
A wurin kawai muke haɗuwa. Sannan wurare da yawa in ma an gayyace mu zaka ga ya taho ne na taho muka haɗu. To ƙarshen ta kuma ma ba wata haɗuwar da za mu yi fira ma sai mun zo kan mimbari.
Kuma akwai ayoyin da ko da bai ce malam ya kawo ba za a ga malam ya kawo da sauransu.
Eh, wannan duba ƙoƙari na ba ne, ai taimakon Allah ne kawai. Eh, saboda haka lalle akwai zumunci sosai. Kuma da yake shi mutum ne yana da sauƙin kai ƙwarai da gaske, ya jawo ne ya daidaita ni da kafaɗarsa. Duk da dai mu ba sa'o'i ba ne, shi ni an riga haihuwa ta amma shi ne babba. Kamar yadda Abbas ibn Abdul Muttalib ya faɗa da aka tambaye shi, shi da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya babba, ya ce huwa akbaru minni wa ana wulidtu qablahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shine babba amma ni an fara haihuwa ta kafin shi. Haka muke da malam. Malam shine babba amma dai na ɗan girme shi kaɗan.
Na'am. Amma akwai, kafin mu je ga jarabawa, akwai wani abin da a rayuwa wanda za ka iya cewa ka riƙe shi, wanda duk lokacin da ka tuna sai ka ji daɗi a zuciyarka?
To abubuwa dama a rayuwar mutum, rayuwar duka duk cike take da darussa ai. Wato abubuwa ne ga su nan inda mutum yana raye zai gan su. A abubuwan irin wannan a rayuwar ta suna da yawa, amma dai bari in baka misalin ƙwaya ɗaya wanda in na tuna ɗin nake jin daɗin. Wata rana ina koyarwa a Giginyu, ai a technical
A Kano kenan.
A Kano. Sai na ga wani malami yana duba, yana leƙo ajin ta window. Da na leƙa sai na ga malaminmu ne na science na SAS. Sai na zo na leƙo, sai na ga shi ne, sai na ce Allah shiga ta malam, na ce kai sa, tunda shi malaminmu ne na boko, wani ake nema a nan? Sai ce ya zo wurin mahaifiyarsa ne. Ashe mahaifiyarsa ce a cikin ɗaliban nawa, shi kuma a can makaranta shi kuma malamina ne. To akwai ranar da kafin nan bai fi mako ɗaya ba, ina zaune a cikin lokacin an haɗa mu a shekarar ƙarshe, yana mana karatu, sai aka ce principal na kira, an fita, saboda ni ne mataimakin head student a lokacin. Sai na tunkare shi da nufin in gaya masa cewa ana kira na, sai bai saurare ni ba. Ya mun kace-kace ma ya zazzage ni a lokacin. To kuma sai gashi ina zaune ina koyarwa a shi cike da mahaifiyarsa.
To babu shakka wannan abin idan na tuna shi nakan ji daɗi sosai. Ba na baka labari ne ba kuma da ina jin haushin malam har yanzu.
A'a, a'a.
A tuntunin ina gaya maka abin da wanda ya min daɗi. Wata rana dai wata cikin malamanmu lokacin ina monitan 2G a dai nan School for Arabic Studies, za a yi jarabawa ta promotional exams. Sai malamin bai buga takardar shi ba. Sai ta ce in ruga, ya rubuto questions ne guda 10. Sai ta ce monitor in ka ruga ka je staff room ka tambayo malamin bai gaya mana tambaya nawa za a amsa ba, malamar turanci ce. Sai ta ce amma na san ka, kana ganin kana da gemu, kana jin kan kana ganin kai wani ne, kila ba za ka iya ruga a guje ba. Idan ka wuce minti gaza sai na ci maka mutunci. Sai na fita da takardar kuwa na ruga a guje. Na yi maza maza na je na tambayo, na rugo a guje na dawo na haki. To ita kuma wannan baiwa Allah muna zaune ina makarantar mata, ba waccan ba, waccan makarantar mata aure Kundila Islamiyya, inda har ita matata ma nan take muke tafiya tare da ita da daddare. Sai ita kuma malama ga ta ga mijinta ya kawo ta wannan makarantar za a yi rijista. Ana cewa ina headmaster a matsayin ɗaliba.
Ɗaliba.
Ni kuma ni ne headmaster a lokacin da na karɓe ta, ita malama ta ta turanci.
Ta malama.
Ni na karɓe ta na ba ta form ne mata rijista. Ina iya tuna amma na ce a bar kuɗin form ɗin ne. To ire-iren wayannan abubuwa ne masu daɗin gaske sosai a rayuwa mutum ya tuna. Amma ita ma ba ina riƙe da ita yanzu ina jin haushin ta ce mai girman kai ba, ko ta aike ni ta ce ruga a guje. Amma dai abu ne mai daɗi ƙwarai da gaske wanda za ka ga irin yadda Ubangiji ke kawo darussa. Wannan ya isa ya sa karkare na kowa a duniya ƙwarai da gaske.
Na'am, to malam, kafin mu je ga wancan ɓarayin da kake magana yanayin yadda aka yi karatu ga na boko ana yi, sa'annan na zamani, ga kuma na addini.
Eh.
Malam, duba da lokacin da kuka yi karatu, yaya yanayin karatun yake da na yanzu da kuma na da na addini, yadda ake karatu gabaki ɗaya?
To ai duka biyun ba wai ne da yawa bari in baka labarin wasu challenges da suke ciki ko wani abu. A kowane lokaci, a kowane zamani akwai irin challenges ɗin da yake tattare da kowane institution ai na rayuwa. Ƙila wancan lokacin challenges ɗin da ake da shi ba su kai tsananin na yanzu ba.
Na yanzu ma.
Amma dai idan magana za a yi bisa adalci a bar shi kowane zamani da irin matsalolin da yake zuwa. Kuma sannan ita daɗewa aka ce ka yi abu tun da daɗewa kafin wasu su yi, wannan ma ba dabarar ka ba ce.
Tabbas.
Allah ne da hikimarsa ya ga bari ya kawo ka a daidai wannan lokacin ka yi, sannan wasu su daga baya. Wanda ya zo da wuri ba ƙoƙarinsa ba ne, wanda ya zo daga baya shi kuma ba laifinsa ba ne.
Tabbas.
Saboda haka abin da ake nema a kowane zamani shine duk abin da mutum zai yi dan Allah. Ya zama na karatun yana yin sa dan Allah ne, ba wani abu ya sa a zuci na duniya kurin yake so ya cimma kurin ba. Rayuwar duniyan nan abubuwa mutane biyu suke so zuwa su yi guda biyu, ko dai su yi wasa ko su bauta wa Allah. Shikenan. In wasa ka zo ka yi, dama wasan kala biyu ne shi ma, da mai amfani da mara amfani. To ko kuma ka bauta wa Ubangiji. So kowane duk karatun da kai a duniya za ka iya bauta wa Ubangiji da shi, za kuma ka iya saba wa Ubangiji da shi. Ba hadda Ƙur'ani ba, za ka yi haddace Ƙur'ani kai ta saɓan Ubangiji da haddar. Haka nan shi karatun bokon za ka iya yinsa kuma kai ta bauta Ubangiji da shi. Saboda haka ya danganta da meye niyyar mutum a kowane zamani zai yi karatu, ya tabbatar da tsakaninsa da Allah yake yin karatun nan, yana yin ilimin saboda darajar ilimi, shi yasa yake ilimi.
Na'am. Malam, to a irin wannan wani shawara kake da shi ga mutum wanda yake da ƙoƙari don ganin ya yi hadda Alkur'ani da kuma ya amfani da shi?
To ai ni ba
Yaya zai ɗau ma kanshi misali gun ɗaukan karatun kai ɗauka da yawa da sauransu, yadda zai tsara haddan nashi wanda zai samu kuma a lokaci daidai ba tare da
To ni dai ba mahaddacin bare, bari in faɗi yadda aka yi na haddace. Amma dai abin da ji malamai suke cewa shine kowane abu in ka lura manyan malamai duk littafin da za su yi sai su fara buɗe shi da hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Zama niyyarka mai kyau ce ta gaskiya. Idan kai niyya mai kyau ta gaskiya akan kowane abu, har da Qur'ani ko waninsa, ana samun taimakon Ubangiji. Ɗaya kenan. Na biyu, wato ya zama da cewa ka ɗiba a kanka abin da ka san za ka iya haddace shi kuma ya zauna. Na uku, ya zama kana yin neman ka haddan nan da kake babu fashi, ba in kai yau ba ne sai bayan kwana uku ka yi, kullum kake yi. Abu na gaba shine ka yi da yawa. Ana saka loga, ma ɗaliban zamani sai su riga saka loga a karatu. Ai sura wance, ai abu kaza ne daga ita, in ka wuce gu kaza sai kaza, ai abu kaza da yake suratu kaza ban da shi daga sansi. Kafin kai wannan sai ka yi karatu, karatu ya zauna maka a harshe, sai ka dandaka karatu ake loga. Ba za ka zo yanzu kake so ka hadda kuma a lokacin kake sa Ƙur'ani alamomi ba. Kurakuran da 'yan uwa suke yi, komai sai an saka dabara a ciki. Alƙur'ani ka karanta shi da yawa, shafi ɗaya karanta shi so 300, karanta shi so 500 ka gani, ko ka riƙe wata loga ko baka riƙe ba, shi ɗin da ya zauna insha Allah.
Dagewa.
A yi da yawa, a yi da yawa, a ba shi lokaci. To idan ana kuma an samu wannan kuma ya zama na bautar da ake wa Allah a yi, a riƙa saka shi ciki. Kana sallah kana saka abin da ka haddace, kana karatun sallah da shi, kana ƙiyamun laili da abin da ka haddace. Wannan abubuwa da suke taimakawa ƙwarai da gaske wa ɗalibi mai son ya hadda, duk da dai ni ma ba haddan ne ba, ji ne malamai suna faɗi.
Akramakallah. Malam, to za mu shiga aka kafin mu ji sabuwar kira'a, za mu je mu a hutun rabin lokaci. Albashi idan muka dawo sai mu je aka san haka jarabawa da ka fuskanta, sai kuma mu ji sabon kira'a, sai mu nan da tabarmar shirin.
Babu laifi.
Na bari mu je mu a sa saƙonni. Allah, bari mu je mu a sa saƙonni mu dawo, shirin zai ci gaba.
ومضات خير للعباد، ومضات نور للفؤاد، ومضات خير للعباد، ومضات نور للفؤاد.
Na ce masa, Garba, ka tuna cewa wata rana na zo wajenka ka rubuta wata kalma sunanta kidnap, sai ka rubuta min cewa satar mutum ita ce ma'anar wannan kalmar. Na ce na yi maka tambaya, na ce dama ana satar mutum? Sai ya ce da ni, eh, ana satar mutum mana, tun da kaga Turawa suna da kalmar, ai ana satar mutum ne, shi sa ka gani. A wannan daren na kira shi muka tattauna akan wannan kalmar da ya gaya min shekaru
Da dama.
masu yawa da suka sama da shekara 30. Ashe sura bai kai awa ɗaya ba ni ɗin a ɗauke ni.
Wannan kalmar ta fassara a kaina a wannan daren. Kurum sai gashi muna cikin tafiya, sai ko muka ga mutane da kayan sojoji sun cika hanya suna harbe-harbe, suna tsaye da mu. Muka tsaya muna istirja'i, suna harbi. Na ce musu akwai kuɗi, suka ce kawo kuɗi, suka karɓi kuɗi. Da har sun ce mu tashi mu tafi, kuma sai suka ce kai, su dai tafi da mu. Wannan shine farkon abin da ya faru. Haka suka tafi da mu, muka kwana muna tafiya a ƙasa. Wato tun wannan lokacin wurin 11 har dai alfijir ya keto muna tafi a ƙafa. A wannan daren ranar Alhamis sai na turo wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, ko ma'ana abin da yake cewa iqra'u suratul baqara, lalle ku karanta suratul baqara, fa inna akhdaha baraka, lalle riko da ita da yawan karanta ta albarka ne, wa tarkaha hasra, kuma barinta a ce mutum bai karanta suratul baqara shi kuma asara ne. Wala tastati'u hal batala, wato mutanen banza ba sa yi ma suratul baqara. Matsafa da aljanu da duk wani criminal bai iya yi ma suratul baqara. Sai na fara karatun suratul baqara, na karance ta, muna tafi a ƙasan nan da ma kaya da suka ɗora mana aka, amma dai Allah ya bani iko na karance ta suratul baqara
a wannan ɗan lokacin.
A wannan daren Alhamis ne, gari ya waye kuma da sai na kanta suratul Kahfi. To albarkar wannan Allah ya samu mun natsuwar da har muka baro wajen, zuciyata bata karya ba, kuma ban taɓa jin ba za mu dawo gida ba, kuma Allah ya hana zuciyata ta gaza, kuma karatu na ma dai ma ni nake kawai. Tunda Sauka ta 5:30.
Haka sauka ko? A cikin kwana
11. Kwanan mu 13 a hannunsu, amma dai lokacin da na samu dama ne wannan karatun a jere shine cikin kwana 11, kullum ina karanta rabin Qur'ani.
Na'am. To malam, saboda lokaci, a sabon kira'a yana yawo a shafukan sada zumunta cewa malam ya yi canja, duk da dai a farkon shirin mun ji cewa ita kira'a ba ta ita harshen ta daɗe kafin ma wannan wanda mutane suka sani. To ban sani ba ko za mu ji yadda take.
To amma idan waɗanda suka kallo na suka ce ba ni ba ne ba fa. Ai kamata ya ka fara bani dama in yi waccan wadda mutane suka saba da ita.
Musamman to musamman masu sauraron mu a rediyo kasu ce to ko ba malam ba, ba ni ainihin kira'an malam ba.
To kamata ya kuma du na yi su su biyun a sura ɗaya.
a jere Okay, na'am.
Ko aya nawa zan karanta Allah da sai in yi wannan kuma sai in zo in yi wannan.
Na'am.
Yanzu ka bani dama in fara.
Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Ana baka mana ɓarayin addu'a ba, yanayin yadda duk inda ake magana addu'a alƙunut to an san naka ya zagaye ko ina. To malam, shi karatun addu'o'i shi ma daban ake yin shi ko yaya?
Asalin ita shi addu'o'i na haka nan da nakan yi, wasu ma'athurai ne, wasu kuma da ɗan abin da na sani larabci sai na kitsa sai na yi. Wata mata ce asali a gyaɗi-gyaɗi, matar wani marigayi, na manta sunan shi, a gyaɗi-gyaɗi da take, tana ƙaunata sosai. Lokacin ina jawa Malam Hamisu Kibiya baki, sai ta ce don Allah tana so in karanta mata addu'o'i na ƙarshen ƙur'ani. Da ta ce na karanta mata suratu Yasin, dan da dama jama'a haka suke yi, mutum ya kakasa da rediyo cin karanta mishi sura kaza yin karanta. To ita ma ta kawo na karanta mata suratu Yasin, sai kuma ta ce da Allah tana so wannan addu'o'in na bayan Alƙur'ani in karanta mata. To lokacin ma da ta ce in karanta mata ma ba da asalin irin yadda nake karatun ne ba, wata murya ce kuma daban. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Da za a je tsofaffin kasa-kasai na sai na yi irin wannan addu'a da irin wannan salon muryar, sannan kuma sai fara karatu.
Fara da karatu.
Ita ce asalin wadda ta fara cewa na yi. Daga nan kuma sai na zo ina iya yi da asalin ita wacce muryar ta karatun na da ya bayyana a 1990.
Na'am.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك.
Na'am, ga wanda dai mutane suka sani kamar yadda aka san wancan kiran naka.
Na'am.
Na'am, to malam, a ƙarshe ko za ku samu addu'a, yanayin ga Ramadan ya zo ƙarshe, ga sallah, ga kuma hali da ake ciki, ya zamto karatun addu'an shine na rufe mana shiri.
To gashi dai kaga ina ta fama da mura.
Tabbas.
To Allah kamar dukkan alkhairi.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka kawo mana dukkan alkhairi, ka kare mana dukkan sharri, ka samu gama duniya lafiya. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka biya mana bukatun alkhairi da muke roƙonka, bukatun alkhairi da mu roƙe ka ba Allah ka haramta mana.
Sharrin da muke neman tsarin ka, ya Allah ka tsare mu. Sharri wanda mu nemi tsare ba, Allah ka same mu da shi. Ya Allah, kai mana albarka, kai wa iyalin mu albarka, kai wa 'ya'ya da zuriyar mu albarka, ka ba mu ilimi da arziki mai amfani, ka amfanar da mu da al'umma abin da ka ba mu. Allah, muna roƙon ka wannan gidan talabijin, Allah ka ƙaro albarka a cikinsa, ka ƙaro albarka a cikin wannan gidan talabijin, ka ƙarawa masu gidan nan albarka, ka ƙarawa mamallaka wannan gida albarka, da abin da suka nema na alkhairi a duniya da lahira ka ba su, da abin da suke jin tsoro a duniya da lahira Allah ka tsare su. Allah ka zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Laifuffukan da muka yi maka ka jarrabe mu da halin da muke ciki, Allah mun tuba, ka yafe mana kuma ka yaye mana. Halin da duniya cika ciki, Allah ka yafe mana kuma ka yaye mana. Allah ka ƙara shugaban ƙasar mu lafiya, ka ƙara rayuwarsa tsawo da albarka, ka cika rayuwarsa da albarka da lafiya. Ya Allah, dukkanmu nan masu buƙata ne zuwa gare ka. Da abin da muke nema na alkhairi duniya da lahira, ba abin da baka da shi, Allah ka bamu. Da abin da muke tsoro na sharri a duniya da lahira, ba abin da yafi ƙarfin mu, ba abin da yafi ƙarfin ka, Allah ka tsare mu. Coronavirus bai wakace kai ne ka bata dama ta zo, Allah ka ɗauke ta. Allah ka ɗauke mana ita daga duniya gaba ɗaya. Duk inda take Allah ka ɗauke ta, ka kashe ta. Ya Allah, kuma ka yafe mana laifin da ya sa ka kawo mana ita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت الأحد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تقضي حوائجنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، ما سألناك منها وما لم نسأل. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.
To malam, muna godiya. A madadin waɗanda suka sada mu da ku baki ɗaya, a madadin Malam Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, ni Idris Idris nake cewa da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya ansa ibadunmu, mu kwana lafiya.
ومضات خير للعباد، ومضات نور للفؤاد، ومضات خير للعباد، ومضات نور للفؤاد.